Babu wata karaya, ban taɓa karaya ba tun daga tribunal har aka yanke hukuncin tribunal, da ni ake zuwa tribunal har aka gama aka yanke, har Allah ya kawo suka dinka furce-furcensu na banza. Dama su ƙungiya ce kamar ta ta'addanci, za su kashe alƙaliya, za su yi mene, za su yi mene. Aka gabatar musu da hukunci ta harkar Zoom, kuma aka yanke aka zauna lafiya, babu abin da ya faru. Mu muka ga abubuwan da aka yi na shari'a, ban taɓa karaya ba, no shakin akan Gawuna, babu.
Mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta
To, assalamu alaikum, kuna tare da Yunusa Rabi'u Tahir wanda aka fi sani da Yarima Ɗan Sarki.
Me ke tafa da kai?
To, abubuwan da suke tafe da ni abubuwa ne da yawa wanda zai kasance za mu fara taya al'ummar jihar Kano murna a irin wannan lokaci da Allah Subhanahu wa ta'ala zai bayyanar da gaskiya a garin, a gurin masu gaskiya.
Man kace taya murna sai a ɗauka ko wata magana kake daban, duba da zaman sauraron ƙaran ma da aka yi su aka ji suna shewa suna murna, alaman sun shanshano gaskiya.
To, ai shewa ce kamar jinkirin gawa baya hana binne ta, kuma duk taurin kan duk kukan yaro baya hana wanzami ya masa kaciya. An zauna an saurari ƙararraki da ake yi, mutumin da Allah ya ba nasara a tribunal, ya ba shi nasara a appeal, ga kuma Supreme Court, muna da yaƙini, muna kyautawa Allah zato zai ba mu nasara rinjaye sosai fiye da wacce muka samu a baya. To, murna da suke yi kamar mutuwa, kamar yadda na faɗa maka a baya, mutuwa murnan mutuwa murnar banza ce, domin duk wanda ya saurari yacce aka gudanar da shari'a, an yi ta ne public, kuma an tambaye su akan me suka dogara da shi, kuma suka kawo akasin abin da zai iya ba su nasara a inda suke tunani.
Idan aka kuna haƙiƙi cewa ka waɗanda ba 'yan jihar Kano ba, abin yana ɗaga musu hankali, duba da me kuke sa ran Gawunan nan zai yi wanda Abba baya yi ne?
Gawuna mutum ne na mutane, mutum ne kamili, mutum ne wanda zai taimaki 'yan kasuwa, mutum ne wanda zai kula da harkar ilimi, mutum ne wanda zai kula da harkar lafiya, harkar ruwan sha, kamar yadda Baba Ganduje ya ɗora ayyuka na ci gaba na raya al'ummar jihar Kano. 'Yan wasu jihohin ma cewa suke dama mu ba su aron Ganduje. To, haka muke kyautata zaton Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo ya ɗora aiki tun daga kan ayyukan da Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yi shekara 8 ɗinsa, kamar wanda Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya yi na shekara 8, da kuma wanda Baba Ganduje ya zo ya yi na shekara 8, sai kuma wannan aikin da aka yi na jagwalgwalo na 'yan watanni. Shi ma Gawuna ba mutum ne mai rigima ba, zai zo ya duba ya ɗora inda aka yi kuskure ya gyara, inda kuma aka yi daidai a ci gaba da shi.
Amma a duk wannan abubuwa da ka lissafa, wanne ne Abba bai yi ba a ciki? Ya inganta lafiya, sannan ya inganta ilimi, sannan ya taimaki 'yan kasuwa.
Wace lafiyar Wace lafiyar aka inganta? Wace lafiya? Mu muke zaune a unguwar Zango kusa da asibitin Murtala, muna ganin yadda abubuwa yake, komai da ake cewa harkar ilimi, harkar lafiya duk ƙarya ce Alhaji. Ba abin da ba mu gani ba, ba kuma abin da baya faruwa a tattare da mu. Ai dole ma in harkar lafiya ce ka yaba wa Baba Ganduje saboda irin aikin da ya zo ya emergency, wanda za a shigar da kai ta underground, a fito da kai, a shigar da kai babban asibiti ba tare da ka haɗu da wata ƙura ko gosulo ko wani abu ba.
Ma ba ka gani duk waɗannan shi ma in ya zo zai ɗora irin waɗannan kyawawan ayyukan da Ganduje ya yi?
Insha Allahu mai girma gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai ɗora, domin mutum ne mai ƙasƙantar da kai, mai tawadu'u. Kullum yana cewa idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, Allah ya riƙo da hannun shi, Allah ya shiga cikin al'amuransa, kuma Allah yana amsa addu'o'i, musamman wannan lokaci da muke ta addu'o'in tabbatar nasara, kuma Allah yana jin ƙanmu, yana amsa mana roƙonmu da muke masa, kuma zai kawo wannan gwamna namu da shi da ɗan uwan shi Murtala Sule Garo.
Ma cewa aka yi shiru da kuka yi na ambaton Gawuna is coming, Gawuna is coming, wannan ya sa ko ma kamar ko kun kare ne, kun tabbatar aka je kotun ɗaukar ƙarar nan adalci za a yi.
Babu wata karaya. Babu wata karaya, ban taɓa karaya ba tun daga tribunal Har aka yanke hukuncin tribunal, da ni ake zuwa tribunal har aka gama aka yanke, har Allah ya kawo suka dinka furce-furcensu na banza. Dama su ƙungiya ce kamar ta ta'addanci, za su kashe alƙaliya, za su yi mene, za su yi mene. Aka gabatar musu da hukunci ta harkar Zoom, kuma aka yanke, aka zauna lafiya, babu abin da ya faru. Mu muka ga abubuwan da aka yi na shari'a, ban taɓa karaya ba, no shakin akan Gawuna, babu.
Menene saƙon ka daga shigar jihar Kano?
Saƙona na ƙarshe shine al'ummar Kano, ku kwantar da hankalinku. Duk ƙaryar da ake yi muku, dama su sun saba ƙarya wa'annan mutanen, da wanda yake da matsayin profesa da wanda yake da matsayin da bai shiga aji ba, 'yan wancan ƙungiyar duk tunaninsu ɗaya. Sai ka samu wanda bai shiga aji ba ya samu wanda yake da matsayin profesa yana karanta masa ƙarya, kuma ya zo ya idar ko ya rubuta. Duk muna ganin irin wannan. Ƙarshen ku ne ya zo, kun zalunci al'umma a masallacin Idi, sun yi addu'a, sun roƙi Allah, Allah ya bankaɗar da ku, gashi kun tafi. Alhamdulillah.